أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Barkamu da sake saduwa a majalisinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdulrahman bin Auf, wanda aka fi sanin sa da Markazus Sunna, a cikin wannan gari namu mai albarka na Maradi, Jamhuriyar Nijar, a wannan lokaci na bayan sallah azahar a wannan rana ta Alhamis. A yau muna 22 ga watan Jumadal Ula na shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya daidai da yau sha nawa? 13 ga watan Nuwambar na shekara ta 2025 haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ci gaba da tafsirin, muna cikin Suratul Ankabut. Wannan shine majalisunmu na 356 insha Allah. A satin da ya wuce mun tsaya ƙarshen aya ta 60 daidai. A yau za mu tashi aya ta 61, faɗar Allah subhanahu wa ta'ala: wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم.
Na'am.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله، بل أكثرهم لا يعقلون.
Wannan rage abin gadon nan, kana jin sai an rage. Allah subhanahu wa ta'ala yana mai tabbatar da ga mushrikai cewa fa ba fa shi an rage shi nan ga abin ga wannan. Na cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana mai tabbatarwa ga mushrikai tabbatarwarsu ga ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala, wannan na zame masu dalili na su kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya masa ikonsa da ƙudurarsa, to kuma sai Allah maɗaukake ce, wala in sa'altahum, ai wallahi idan ka tambaye su, wannan lamul ƙasam ce, wallahi in sa'altahum, ai wala in sa'altahum, ai wallahi idan ka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wane ne ya halicci sammai da ƙasa, wa sakhara shamsa wal qamara, yake hore rana da wata su bullo su tahi, rana ta hito ta tahi ta je ta faɗi, wata haka ya bayyana shi ma ya ɓace. Allah ce idan ka tambaye su wane ne ya ba rana wannan ikon, wane ne ya hore ma rana wannan damai, Allah ce la yaqulunna Allah, za su ce maka Allah ne. Allah ce to fa anna yufakun, ta gaga ake karkatar da ku daga bauta ma Allah Maɗaukaki shi kaɗai? In ya zamanto shi kaɗai ke yin wannan, to menene sa ba za ku kaɗaita shi da bauta ba?
Allah ya ce musu wa Allahu yabsutu rizqa liman yasha. Allah shi ke shunhuda arziki ga wanda ya so, shi ke ba da arziki ga wanda ya so. Wa yaqdiru la, kuma ya takaita ga wani. Wani Allah subhanahu ta'ala ya bashi arzikin munbasatatan, gashi nan ya wuce maganar buƙatar shi. Yanzu ba wai nema ba ne na buƙata, an wuce wannan. Nema ne na atara, kuma Allah ya bashi arzikin. Allah shi yake yin wannan, ba wai iyawarka bace, ba dabararka bace, sannan kuma ba wai wani gwaninta bace. A'a, Allah shi ne yake yin wannan aikin da ikonsa da ƙaddarawarsa da hikimarsa, saboda ya san me yasa yi haka. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya bassaɗa masa arziki, ya bashi arziki mai yawa, jarabawa ce fa. Allah subhanahu wata'ala ya ga ya za yi, ya kiyaye dokokin Allah game da dukiyai ko ba zai kiyaye ba. Wani kuma wa ya ƙidiru lahu, sai Allah ya ƙuntata arzikinsa. Sai ka ga wani bawan Allah abin da za a ci da kyal da siɗin goshi ake samun shi, kuma kai ka san baka yi shi ƙarfi ba, kai ka san baka yi shi dabara ba, kai ka san ba wai iya kasuwanci abbaye ba, in ɗan kasuwa ne, in ma'aikacin hannu ne ba aikin abbe iya ba, in wurin aje a nema ne, kai ka san ya hi kama ƙoƙarin a tai a buga a buga nan, ko ba haka ba? To Allah ta'ala shi ke abin da ya ga dama, wancan ya bassaɗa masa ai arzikinsa a bashi arziki mai yawa, wannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya bashi a ƙuntata arzikinsa. Wani za ka ga wani kuma sai a kai shi tsaka-tsakiya, shi ba talakan ba kuma ba mai kuɗi ba, ko yana da dai abin da za a samu a riha asiri. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma wannan shine arziki. Ba wai haƙiƙanin arziki ba shine yawan dukiya, a wadatar zuci, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, laysal gina an kasratul mal. Wadata ba ita ce yawan dukiya ba, walakin gina ginan nafs, wadata ita ce wadatar zuci. To duka Allah shi yake yin wannan, ya kasa mutane, wancan a bashi, wannan kuma a hana mashi, duka ba wai Allah ya yi wannan ne don ya jarraba bayinsa. Allah Maɗaukaki ya ce, inna Allah, lalle Allah bi kulli shay'in alim, game da duk abin da kuke cikinsa, game da duk abin da kuke aikatawa, game da duk abin da komi ne Allah game da shi Allah masani ne. Na? In kaga kana cikin halin yalwa, Allah ya san da kai. In kana cikin halin kunci, Allah ya san da kai. Kuma yana kula, yana lura da dukkan ku, kowa aikin da yake aikatawa. Kai da Allah Maɗaukaki ya jarrabe ka da rishi, ba wai mi ba ne, ba wai Allah bai san da kai ba ne ko ya mance da kai, a'a, Allah ba abin da yake mancewa, la yadullu rabbi wa la yansa. A'a, ya san komi, haka nan ne hikimarsa ta tsara. Shi ne masanin abin da ke ɓoye, shi ne masanin ma kana wa ma yakunu wa ma kana kaifa yakunu. Allah shi san abin da zai kasance da abin da ya kasance da abin da ma da ya kasance din da kaza zai kasance. Allah shi ke da wannan masani. Da haka sai kowa Allah Maɗaukaki yanda kaga Allah ya to kowa an bar shi ne gwalgwadon maslaha da Allah subhanahu wataala ya ga wannan shine abin da ke dacewa da shi. Na sai Allah subhanahu wataala ya ce wala in sa'altahum, wallahi idan ka tambaye su, man nazzala minas sama'i, wane ne ke sabkar da ruwa daga sama? Wannan wa mushrikai ne ake magana, masu bautar wani Allah wanda ba Allah ba, su ne ke da wannan.
Idan ka tambaye su, man nazzala minas sama'i ma'an, wane ne ke sabko da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha, ya rayar da ƙasa bayan da ta mutu. Bayan ruwa sun ɗauke, an ɗauki tsawon lokaci ta ƙeƙashe, wanda lokacin da za ka tona, da za ka sara ka sa shibka ka ba za ta yi to ba, har abada ba za ta yi to ba. Saboda mi? Abin da zai sa ta yi to ɗin babu shi. To wane ne kuma ke kawo wannan? Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukaki ce idan ka tambaye su game da wannan, la yaqulunna Allah, za su ce maka Allah ne, Allah ke yin wannan. Allah ce qul alhamdulillah, to ka ce musu yabo da godiya sun tabbata ga Allah, bal aksaruhum la yaqilun, sai dai mai yawan ku ba su hankaltar wannan. In ya zamanto Allah shi ke da waɗannan aika, shi ke wannan, shi ke wannan, ta kaka za a karkatar da ku kuma game da bauta mai shi kaɗai? Kun tabbatar da tauhidin rububiyya, to idan ka kun tabbatar da tauhidin rububiyya, dalili ne na ku tabbatar da tauhidin uluhiyya. In kun tabbatar da tauhidin rububiyya, shine ayyukan Allah, shine mai kashewa, shine mai rayawa, shike sabkar da ruwan sama, shike arzitawa, shike kaza, shike kaza. To in dai kun tabbatar da wannan, to labudda ku kaɗaita shi da bauta, domin bai yi tarayya da kowa ba wurin halittar ku, bai yi tarayya da kowa wurin arzuta ku ba, wurin sabka muku da ruwan sama bai gama gwiwa da wani ba. Ta kaka ku wurin bautar shi za ku gama shi da wani? Imamu Ibn Kasir rahimahullahu ya ce, ya ƙulu ta'ala muqarriran, Allah yana faɗa yana mai tabbatarwa, annahu la ilaha illa huwa, lalle ba abun bauta ma da cancanta sai shi, li'annal mushrikina, domin su mushrikai, allazina ya'buduna ma'ahu gairahu, wanda suke bauta mashi tare da wani, mu'tarifuna, su kan suna itirafi, ma'ana suna tabbatarwa, suna faɗa, bi annahu mustaqillun bil khalqis samawati wal ard, cewa Allah shi kaɗai ne ya kaɗaita da halittar sammai, baya da abokin tarayya ciki, wal ardi, shine mahaliccin ƙasai, bai da abokin tarayya ciki, washamsi wal qamari, kuma shi Allah shine mahaliccin sammai, mahaliccin rana da wata, wa taskhirin laili wan nahar, shine mai hore dare da yini, shine ke kawo yini, shi ke kawo dare. Wannan aiki ne na Allah ta'ala, ba wani da yake kama ma Allah, ba wani da yake tarayya da Allah cikin waɗannan ayyuka. To dan menene wai ba za ku kaɗaita shi da bauta ba? Ganin garin mi kuke yi in an ce ba a bauta ma kowa sai shi? Wanda za ka bauta mai, ko wanda suke bauta mai, suke kamun kawa da shi, suke ganin ya cancanta a bauta mai, shi ma Allah ya halicce shi. To idan kau ya zamanto wannan, ashe wajibi ne gare ku ayyuhal mushrikun, ya ku waɗannan mushrikai, ku bauta ma Allah shi kaɗai, kada kuma Allah abokin tarayya, kada ku haɗa shi da wani. To shine Allah subhanahu wataala yake tabbatar da wannan, wa annahu khaliqur raziqul ibadihi, shine mai halitta, shine mai arzitawa ga bayin shi. Wallahi ba wanda sai arzita ka sai Allah. Duk wani da zaka kamun kafa da shi da dukkan wani kancin ku, baya wanda ya isa arzita ka sai Allah tabaraka wa ta'ala. To menene yake karkatar da ku daga kadaita shi da bauta? Allah shine wa muqaddiru ajalahum, shine ya kaddara ajalinsu. Waqti lafiya waqti lafi arzaqihim, da sassaɓa su da kuma sassaɓa wa arzikinsu. Fatafawutu bainahum, sai zamanto akwai tserere ne a tsakaninsu, akwai bambanci tsakaninsu. Ko fa minhumul gani wal faqir, sai Allah ya mutane akwai mawadaci akwai talaka. Kuma wannan tsarin na Allah shine tsari. Allah bai yi mutane daidai ba, cewa sai an mai da mutane sun zamanto daidai. A'a, Allah ta'ala bai halicci mutane daidai ba.
Kuma lokacin da al'umma ta zamanto daidai, to rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Ana fahimta? Cewa da kowa da kowa ya zamanto mai arziki ne, kowa ya zamanto mai kuɗi ne, rayuwar ba ta daɗi. Ko ba gane ba? Har abada ba za ku ji daɗin rayuwa ba, ku masu arzikin ba za ku ji daɗi ba, su talakawan ba za su ji daɗi ba. Ko in kowa na da arziki, ai ba ma talakan. Ya za a yi rayuwa ta yi daɗi? A sai Allah ya sa bambanci, wannan mai arziki, wannan talaka. Ko kamar yadda Allah subhanahu wataala tabbatar, mun sa wannan ne tsakaninku domin mi? Domin jarrabawa. Na'am, to Allah shi yake yin wannan. Wa huwa alimun bima yuslihu kullan minhum, kuma Allah shi masani ne game da abin da ke dacewa da kowa. Wane Allah Maɗaukaki a iliminsa na azal ya san cewa barin shi a yanayin da yake shine daidai da shi. Shi Allah ya san abin da ke gyara kowa. Wa man yastahiqul gina mimman yastahiqul faqra, Allah shine mahi sanin wanda ya cancanci a bashi wadata da wanda kuma ya cancanci Allah ya bar shi yanda ya ga dama. Hikima Allah ta san wannan. Allah da ya sa wane ya zamanto talaka, hikimar Allah ta hukunta haka, kuma Allah ya san haka shine alkhairi gare shi. Wani a yanayin da yake na talauci, da arziki Allah ya bashi, to da ba ƙaramin maciyaci ba ne za a yi. Ana fahimta? Sai Allah ya bar shi haka, saboda wannan zai ba shi dama na tsaye da'a ga Allah, ya yi biyayya ga Allah, ya kiyaye dokokin Allah. Ko ba gane ba? Wani kuma kasantuwarsa da an yi shi matsiyaci, to da shi kuma da an shi talaka, to shi ma ba ƙaramin matsiyaci ba ne. Zai zamanto fajiri, mai fajirci. To sai Allah subhanahu wataala da rahamarsa da jin kansa sai ya samu kowa abin da ke daidai da shi. Ana fahimta? Na wani abar cikin wannan yanayin, to shi zai sa ya dinga tuna Allah. In aka sha wahala ana ta roƙon Allah, to kuma an sa a gode, sai ya dinga tuna Allah. Ko ba ka ba? To da haka shi Allah Maɗaukaki shi ke da hikimarsa, shi ke ganin dama ya tsara wannan. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala fa zakara annahu mustaqillun bil khalqil ashiya'i al munfaridu bi tadbiriha. Sai Allah ya zamanto ya ambata cewa shine wanda ya tsururuta, ya kadaita, shine ɗaya tal wanda ya halicci dukkan abubuwa, shine wanda ya kadaita da kula da al'amurra. Idan ya zamanto fa iza kana al'amru kazalika, in al'amarin haka yake, to fali ma yu'badu gairahu, dan menene za mu je mu bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba? Mi ya maka? Wani dalili ke da kai naka bauta mashi? Ina dalili? Shi bai iya amfanarwa, bai iya cutarwa, bai iya tunkuɗe, to dan menene zaka bauta mashi? Kaga ai duk lokacin da Allah Maɗaukaki ya ambaci shi abota mai, to sai kawo saboda ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne mai kaza, ni ne mai kaza, ni ne mai kaza. Lokacin da ya ce kuma su wane abubuwan da ake bauta ma koma bayan Allah ba su cancanta ba, kuma sai ya ce saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Ba su mallaka amfanarwa, ba su mallaka cutarwa, ba su iya komi, bar su ma mabukatu ne, mabukata ne ga Allah. To dan me zaka bauta musu? Dukkan wani abu da ake bauta ma koma bayan Allah ya shiga cikin wannan. Shi Allah subhanahu ta'ala shi kadai ne as-samad, wanda kowa ke nihi da bukatarsa, shi baya da buƙata zuwa ga kowa. Allah subhanahu ta'ala kenan. To in ya zamanto haka, menene yasa kuke bauta ma wani Allah tare da Allah? Wani mai tawakkal ala gairihi, dan menene kuke dogaro ga wani Allah wanda ba Allah ba?
Wanda ka dogara gare shi ba Allah ba, mi zai iya ma? Yana iya baka tsaro? Yana iya baka kariya? Ba abin da za a iya maka sai Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka fakama annahu alwahidu fi mulkihi, kamar yadda Allah yake shi ɗaya ɗaya ne, shi ɗaya ne fi mulkihi, a cikin mulkinsa, to fal yakunul wahidu fi ibadatihi, to kuma ya zamanto shi ɗaya ne a cikin bautarsa. Kar ku bauta ma wani wanda ba Allah ba. So da yawa Allah subhanahu wata'ala wa kathiran ma yuqarriru ta'ala maqamal ilahiyyati bil i'tiraf bi tauhid rububiyya. So da yawa Allah yake tabbatar da tauhidul uluhiyya bil i'tiraf bi tauhid rububiyya, ta hanyar i'tirafi da tauhidul rububiyya. Menene tauhidul rububiyya? Shine kadaita Allah da ayyukan shi. Dukkan ayyukan da Allah ke yi ka tabbatar da su ba mai yi sai Allah, kuma ba wanda yake tarayya da Allah a cikin aikin. Baya da mataimaka, baya da makama, baya da masu agazawa, shi kaɗai yake subhanahu wata'ala. To dan menene kau in ya zamanto wannan za ku gama shi da wani wanda duk wani da ka sani yana da buƙata, yana da buƙatar agaji, yana da buƙatar masu kama mishi, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Na'am. Wa qad kana al-mushrikuna ya'tarifuna bizalika, ya kasance mushrikai suna itirafi da haka, haka mi cewa Allah shi ke halittawa, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke sabkar da ruwan sama, shi ke ba da lahiya, shi ke ka duka waɗannan ayyuka ne na Allah. Kama kanu ya ƙuluna fi talbiyatihim, kamar yadda suke faɗa a cikin talbiyarsu. Ma ma'anar talbiya? Shine abin da suke faɗa a wurin aikin haji. In suka zo sai su ce labbaika la sharika laka, tsarki karɓa maka ya Allah, baka da abokin tarayya, illa sharikan huwa laka, sai shariki ɗin da naka ne, huwa laka naka ne, tamlikuhu kana mallaka shi, wa ma malaka da shi ma abin da ya mallaka. Kaga a cikin wannan suna nuna kowa ma bawa ne ga Allah. To dan menene kuma ba za ku bar shi a matsayin bawa ba, sai ku ɗauki wani nau'i na Allah kuna bashi? Kun gane wannan? Allah subhanahu ta'ala nan yana nuna mana cewa halittu kaf ɗinsu tun daga annabawa, mala'iku, ka taho salihan bayi, ka taho dukkan wani mai matsayi a wurin Allah, ko wanda Allah ya bashi da kanshi, ko wanda ku kuka naɗa kuka bashi, to ba wanda ke tarayya da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan ya uwa shine wani daga cikin malamai yake cewa mushrikan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akhaffu shirkan, sun fi sauƙin shirka, yake cewa daga mushrikan zamanin shi. Saboda ni ya ce domin mushrikan waɗancan na farko ba su shirka da Allah sai halin da suke cikin yalwa, ana cikin jin daɗi.
Cikin yalwa, na'am.
Amma in aka shiga kunci sai su koma ga Allah.
Da Allah. Na'am.
Ce to wannan lamarin sai wa Allah na sama. Amma mushrikan zamaninsa da har zuwa na zamaninmu, nawa ne za ka ga mutum ta kulle mishi, ya shiga cikin rugumuci, ya shiga cikin bala'i, madadin ya koma ga Allah, a'a sai ya koma ga waɗannan mushrik abubuwan da bauta koma bayan Allah. Ko kun gane? Shine a cikin maganganun sai yake cewa mushrikan zamanin manzan Allah sun yi sauƙin shirka sama ga mushrikan zamanin shi, domin za ka samu mushrikan zamaninsa da ma na yanzu an shiga kunci ɗin, madadin su koma ga Allah sai kaga sun koma suna kiran wani Allah wanda ba Allah ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma su waɗancan gasu sun tabbatar Allah subhanahu wa ta'ala shi ke waɗannan ayyuka, da haka waɗannan da suke bauta ma Cewa suke ma na abudum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Amma su ma in ta tsanani yayi tsanani sai ce to wannan wa sai an koma ga Allah na sama. Ko kun gani? Sannan a cikin wannan yana nuna maka Allah Maɗaukaki ya ce in ka tambaye su wa ya halicci sama, wa ya halicci ƙasa, za su ce maka Allah ne. Amma wannan bai tabbatar da su cikin musulunci ba. Shi ne malaman tauhidi suke cewa tabbatar da tauhidin rububiyya kaɗai bai shigar da mutum musulunci. Tabbatar da tauhidin rububiyya kaɗai baya sa a ce mutum musulmi ne har sai lokacin da ya tabbatar da tauhidin uluhiyya. Ka gana ai mushrikai ne, Allah ce in ka tambaye su cewa suke kaza, to nan da Allah ce fa anna yufakun, dan menene ake karkatar da ku daga tauhidul uluhiyya? Tunda kun tabbatar da tauhidin rububiyya, kun tabbatar da Allah shi ke halitta, shi ke kaza, shi ke saukar da ruwan sama, shi ne ke kaza, to dan menene ba za ku tabbatar mashi da bauta shi kadai ba? Shi ne tauhidul uluhiyya ɗin. Na'am, to sai Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da bayani cewa ma hazil hayatud dunya illa lahun wa la'ibun. Ikra.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Allah Maɗaukaki ya ce wa ma hazihil hayatud dunya, ai ba komi ba ne ita rayuwar wannan duniya ɗin illa lahawun wa la'ibun. Face lahau shine gafala, wa lahawun da wasa, dukkan su abubuwa ne masu shagaltarwa. Illa lahawun wa la'ibun, face kawai lahau ne shine shagala, wa la'ibun da wasa. Ita ce rayuwar duniya kawai. Wani da yake cewa ma zil hayatud dunya illa mata'ul gurur. Ita rayuwar duniya ba komai bace, rayuwa ce mai rudi. In ka biye mata sai ta ruɗe ka, sai ta halaka ka. Ana fahimta? Nan Allah subhanahu ta'ala yana nuna mana kada mu shagaltu da duniya ta raba mu da lahira, shine abin da ake nufi. Ba ana nin kaka nemi duniya ba, ba ana nin a'a kawai ka yi kwance komi ka bari kai lahira kawai kake nema. Ko kun fahimta? Ba shine ake nufi ba. A ka dai sani ita rayuwar duniya kada ta gafalar da kai, ka gafala daga Allah subhanahu ta'ala, ta sa ka gafala game da neman lahira. Wala ibun kuma wasa ce, ba wani abu bace. Shi kuma Allah subhanahu ta'ala wa ma khalaqnakum abasa, Allah bai halice ku dan wasa ba. Wa ma khalaqnakum la'ibin, duk Allah bai halice mu dan wasa ba. A ya halice mu ne dan mi? Dan mu bauta mashi. Allah bai kawo mu gidan duniya ba dan mu yi wasa. Dukkan kowace wasa ta shiga a nan ciki. Wasa kawai da aka toge illa wasan mutum da iyalinsa, an gane? Da koyon sukuwa, shi ma sukuwa ba don ka je ka yi moɗo ba, ma'ana da koyon iya hawan doki, da iya sarrafa shi, ana fahimta? Da kuma wasa da kibau da abin halbi. Kaga yau in kibau ake wani lokaci, yau sai ka ce kenan kaga tirenin ba laifi ba ne.
Ka yi tiren na irin sarrafa makami, kai kanka ka iya sarrafa jikinka, ka iya duka wannan, ba ya da laifi a cikin wannan. Amma da wata wasa da za ka sani ba da ita Allah halicce mu ba. Gafala ne, rabkana ce, yin asarar lokaci ce. Kai idan ka san kima da matsayi na lokaci, don Allah kai ina magana kokowa, ko ka je kana kallon kokowa. Dina ita kokowa ita ma tana da hadisin da yake nuna ta halitta, amma ba fa irin wagga da ake ba a tara su bindin gawaki su wane ne su wane ne, ana ba irin wannan ba ake magana. Ana fahimta? To ka shagaltu da waɗannan, kai ina kai yaushe kake da wannan? Kai da kake gidan duniya lokaci tsada gare shi. Ina kake da lokaci na kallon balo? Duba la ibn ba ne, ka tai kallon sharu, ka tai kallon dambe, ka tai kallon wannan yan kac, ko ka je kallon yan taekwondo, yan kara, yan wa. Ina kake da wannan lokaci? Allah subhanahu wa ta'ala ce to ita wannan duniyar gata, wa inna daral akhirata, mu sani lalle gidan lahira, lahiyal hayawan, shine gida na rayuwa, shine rayuwa ta abada, rayuwa ta haƙiƙa wadda babu gushewa gare ta, ba ta kaucewa. Laukanu ya alamun, da kun kasance kun sani. To ka shagaltu da rayuwar duniya, ta shagaltar da kai, ka bar Allah. A ce ka ɗauki wani abu na rayuwar duniya na wata wasa ta shagaltar da kai, lokacin sallah ba kai, ka shagaltar da dukkan wani abu. To ka san ka tsadar lokacinka, ka san wane ne kai? Kai wa ɗan adam ba komi ba ne, kamar yadda wani mai abin ga yake magana yake cewa illa da ƙa'ik. Kai gabaki ɗayanka ba komi ba ne, wasu ‘yan sa'o'i ne. Kuma duk lokacin da kaga ƙyabtawa ido ta wuce, to har abada wannan ƙyabta idan ba za ta sake dawowa ba, an gama da ita kuma shi kenan ka canye.
Ta shiga cikin lissafi.
In an ƙyabta, an rubuta ma ƙyabtawa ido miliyar guda za ka yi, to yanzu ka canye saura duk da ka ƙyabta wata tate da ka sheɗa shi kenan. Yake bani kamar bugawa ce ta mi ta zuciya, ko kuma ka ɗauki kamar bugawa agogo.
Agogo.
Duk lokacin da wannan allurar ta yi haka, to shi kenan fa an tafi har abada, ba dai ta dawo baya ba. Ko ka juya ta kamar ta baya, to tabbas ka baro lokacin da take akai, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Wannan ita to ai ta saki yar, dole ka dawo da ita dai a lokacin. Ita dai duk lokacin da ta yi haka tahiya ce take yi, ba a maido ta baya.
Ta riga ta wuce.
In ka maido ta baya, in egi ɗin taka tana da kwanukan wata da shekara, to la shakka kau za ta dawo baya ne, wanda kai ga lissahi an barka. To wannan ita ce rayuwar duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kaga nan kamar an zo da wata jimla i'tiradiyya, ma'ana tunda kuna ce waɗancan abubuwan, kar ku kuskura fa ku shagaltu da duniya, ku bar lahira. Sai Allah ta'ala yake ambata mana halin su mushrikan na wancan zamanin na manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ce fa iza rakibu fil fulki, idan suka hau a cikin jirganyen ruwa. Allahu akbar. Allah Maɗaukaki yana nuna maka ayoyi, amma sai ka ga wani koge zau shi ba yawa astuwa. Kai da ka shiga cikin jirgin ruwa, ka san dubara ka ta ƙare. Kana da dubara? Ba ka da dubara. Amma saboda lalacewa ta ɗan adam, daga fala ta ɗan adam, sai ka ga cikin jirgin ruwan za a hidda wurare na baɗala, wurare na saɓan Allah. Ko ba haka ba? Kai da kake cikin wannan tashin hankali, wanda ya taɓa shiga jirgin ruwa, ka taɓa hawan teku, ka kalli, ka diba gabas, ka diba kudu, ka diba arewa, Ka diba ko'ina ba ka ganin komi sai ruwa. Ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Kai a barka cikin wannan ruwan, ina zaka? Ka san inda zaka dosa? Da Allah subhanahu wa ta'ala bai yi tsarin ya sa mana ba alamomi, akwai alamomin da Allah ya sa wanda in ka shiga cikin wannan wuraren zaka iya gane nan kaza kake, nan waje kaza kake. Wa alamatun wa bin najmi hum yahtadun. To ka shiga cikin wannan. To su idan suka shiga jirganyar ruwa, ba ma irin wagga ta duniya ba ta yanzu, irin waccan ta lokacin ko waɗanda la'alla ko da ma akwai su irin masu injinan na inda aka ci gaba, ba irin na yanzu ba ne ko? Amma ka dibi yanzu yanda jiragen ruwa suke. Yanda yake keta ruwa. To in suka hau jiragen ruwa, to a lokacin jini sai ya koma kan akaiwa. Da'awallaha mukhlisina lahuddin, sai su dinga kiran Allah, ya Allah, Allahumma najjina, su dinga roƙon Allah, ya Allah ka sabke mu lahiya, Allah ka sabke mu lahiya. Da'awallaha, sai su kira Allah kuma mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake addini ga Allah. Ya ƴan uwa, anan Allah sai ce mukhlisina lahuddina, suna masu tsarkake addini ga Allah. Ma huwa addini huna? Menene addini anan? Tauhidi. Menene addini nan? Addu'a. Shi yasa hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa addu'a'u huwa al-ibada. Addu'a ibada ce, da haka ba a yin ta ga kowa sai ga Allah. Yanzu wannan gabai, saboda Allah, in zaka mu kanka adalci, yanzu idan aka ce kakka je ka kira wani Allah wanda ba Allah ba, shikenan ka zagi waliyai saboda Allah. Wannan ire-iren waɗannan ayoyin ga su alƙur'ani ne. Allah ce shi kaɗai ake roƙo. Nawa ne yau mutane suka koma mushrikai, in sun hau jiragen ruwa madadin su kira Allah sai su kira wani waliyi ko su kira wani shehu. Kuma haka malaman wasu daga cikinsu zan ce suke karantarwa. Ko kai in ka shiga jirgin ruwa kakka kira Allah, saboda imanin kawai suka ce fa bai kai ka kira Allah ba, kai ba ka da matsayin da za ka kiran Allah. Sun ɗauki Allah sun ba shi tsari irin na tsarin mutane, tsari irin na mutane. Ko a ce kai ba ka da matsayin ka ga gwamna, sai dai ka bi ta hanyar wani ka gaya ma shi ya gaya ma gwamna. Kai ba ka da damar ka ga shugaban ƙasa. Sun ɗauki Allah haka ne? A'a, shi Allah bayi duka nashi ne, yana jiran kowa, kowa ya ɗaga baki, kowa ya ɗaga hannu ya roƙi Allah. Allah yana jinka, sai dai in kai maciyin haram ne, ko kuma ka sha makance kanka da abubuwan da za su hana a karɓa addu'arka, to ko wani kasa ama ba za a ma ba. Da haka kowa ya zama salihin bawa. Amma kaga nan Allah da ce mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake addini ga Allah, ai suna masu tsarkake addu'a, roƙo. Allah kaɗai suke roƙo. Idan aka shiga cikin wannan halin, wallahi ba wanda isa ya tsiratar da kai sai Allah. Wallahi dubara ka bata isa ba. Ya ƴan uwa, ba jirgin ruwa ba, mota wagga in ka shiga, mota wagga, jirgin ruwa kana iya samun shi ya ɗauki mutum nawa, mutum miliyan nawa in mutane za a sawa, a sa mutane, a kawo kaya da ku da kayanku. Wani jirgin ruwan ma etaji ne, ka je ka iske an ɗauki wasu kaya masu nauyi an damɓara mashi. Ga kuku mutanen ku shiga. Duk wasu ƙarwuna masu nauyin tsiya da ka sani da jirgin ruwa ne ake kawo su, ba jirgin sama ba. Ko a zo a zuba mu wannan jirgi.
Amma da ikon Allah subhanahu wa ta'ala ka gashi ya tashi yana tahiya da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda sun san wannan wa an shiga cikin halin tsanani, to sai su dinga roƙon Allah, ya Allah ka tseratar da mu, Allah ka ba mu kariya. To sai ka ga wani shi a'a, idan ya hau abin hawa ba Allah zai kira ba, sai ka ga shi yana wani kanculko, yana wani abin nan, mi ake ce ma abin, yana wani shirme, yana wani surkulle.
إنهم يشركون.
Allah da manzansa sun gaya maka in ka hau abin hawa ga abin da za ka cewa. Kuma kai ka san wannan addu'ai daga bakin manzan Allah take. Za ka shiga abin hawa ka ce bismillahi, ka daidaita bisa abin hawanka, ka karanta subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbana lamunqalibun. Ita za ka karanta da sauran zikirorin da suka zo. Amma sai ka ga in yawo abin hawa, a'a, shi ba ma na addu'a ba zai, kawai an dai bashi wata laya ya ɗarma ga sitiyari, wani kuma laya ga kile take, kawai ya murɗa shi kenan ya shiga cikin tsari. Kai in ba tsaro na Allah ba, dan girma Allah wata rana idan kuna balaguro, in aka yi gudu ana tahiya ana tahiya, kai cikin mota ka tsaya, kalli motar da ke bayan ka wadda ka ciki, ka zo ta wuce ka, kaga gudun da take yi, kai ka isa ka riƙe ta wannan lokacin? Wallahi baka isa ba. Allah ne ke riƙe da ita, Allah ne ya hore maka ita, kai baka isa ka sarrafa ta ba, kamar yadda wannan aya take magana. To sai mu kula, mu yarda da Allah. Kuma in aka shiga cikin ire-iren waɗannan wurare ya ƴan uwa, wallahi cikin haɗari ne fa. Amma mutum sai ga wai lokacin ma wani sannan za ka ga ya buɗe saɓon Allah. Ka hau mota kana wannan bala'in gudu, kana tahiya. In an ce bala'in gudu, wani kan ma ya ɗauka gudun da ya wuce iyaka. Kai ko wanda ya daidai ɗin kake yi, wanda tsaya kalli wanda ya zo ya wuce ka, kaga irin yadda yake wuce ka, yadda iska ke abin ga. Amma kana ciki, Allah na tsare da ku. To bayan Allah na gari da waje da cikin wannan abin hawan Allah suke kira. To sai Allah yake ba mu labarin mushrikai wa nan wa mushrikai ake magana. In suka hau abin hawa, Allah ya ambaci jirgin ruwa, domin a lokacin da ayoyin suka sauka jirgin ruwa ke da kwai. Sai su dinga roƙon Allah, suna masu tsarkake Allah da addu'a. Amma Allah ce falamma najjahum ilal barri, idan muka tseratar da su zuwa sarari, izahum yushrikun, to lokacin ne zaka ga sun koma suna shirka. Amma can dai fala. To yau haka zaka samu mutane, wani lokacin da aka shiga cikin rugun tsimi, ana cikin mota ne ko jirgin sama ko jirgin ruwan ko jirgin ƙasa ko dukkan wani abin hawa, to zai kaga lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya kawo wani yanayin, sai kaga mutum Allah kawai ke kira. Duk wani abin shirka shi ya ɓace mai, amma Allah na tseratar da su, ana hita sai kaga an fara shirka. Menene shirka a lokacin? Kamar yadda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi babi a cikin Kitabut Tauhid game da wannan. Sai ka ji mutum yana ka ina ai in ba dan wannan matukin ba ƙwararre ne, ai da ta yi haka ɗin nan malam, saboda yana tsohon direba. Tsohon direban a Allah ne ya tsare kuma da lamari ga Allah. Kada a ce a'a ai ina ka a'a, kuma da lamarin ku ga Allah. To shine ai falamma najjahum ilal barri, idan Allah ya tseratar da su zuwa ga sarari, izahum yushrikun, lokacin zaka ga sun koma suna ma Allah abokanan tarayya. Allah ce liyakfuru bima atainahum, Allah ya musu wannan jarabawa ne kuma dan mi? Liyakfuru bima atainahum, dan su kafirce ma abin da muka ba su, wal yatamatta'u, kuma dan su tsaya su rayu su dan ji daɗin duniya kawai. Fa sawfa ya'lamun, da sannu za su sani menene makoma kuma menene sakamakon abin da suka aikata. Imam Ibn Kasir Allah mashi rahama ya ce Ya ƙulu ta'ala mukhbiran an haƙarati duniya, na Allah yana ba mu labari ne da ƙasƙancin duniya, wa zawaliha, da ƙarewarta, wa annaha la dawama laha, ita duniya ba madawwamiya bace, ba ta da dawwama. Allahu akbar. Wa gayatun ma fiha lahawun wa la'ibun, gaya abin da ke cikin ta wasa ne da mi da shagala. Shi yasa wani wuri Allah subhanahu wata'ala yake buga mun misali game da ita rayuwar duniya. Kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da suke sabkowa daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, sai su zo cuɗanya da iri na ƙasa, fa asba hashiman. Ma'ana nan kaga kamar an yi hazafin da abubuwa, yayin da ruwan suka zo suka cuɗanya da waɗannan yabanya koko da wannan tsiro da wannan iri, to sai ya tsiro, sai ya yabanya, haka haka har ya girma, sai a girbi. Yanzu ka je daji, ka koma gonarka, nan da wata biya gonarka take
Can
tsanwa shar take. Amma yanzu ka koma ka gani sai karmami, ko sai karmami, ba abin da za ka tarda sai abin da ba a rasa ba, ko sai dawa.
تزر
Ita kuma ko a wannan yanayin za ka same ta, ai ba kamar yadda take a wancan lokacin ba, tana rayuwa ne da wani sauran alama da kuma wannan yanayin na sanyi da yake zuwa. Amma ita ma nan gaba ta wata ɗaya ka koma ka gani, za ka iske abin ya yi kayau. To misalin duniya ce, haka duniya take. Fa asba shi man tazruhu riyah, Allah ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. To da haka ita duniya na Allah na ga mu mahalinta. Wa inna ad-daral akhirah, musani gidan lahira ya ƴan uwa, lahiyal haywanu, ai alhayatu da'imatul haqq. Ita rayuwar duniya ita ce gida na rayuwa ta gaskiya, wadda la zawala laha, ba ta gushewa, walan qada'a, kuma ba ta karewa. Allah ka ba mu rayuwa mai kyau ta lahira. Bal hiya mustamirratun abadal abadi, ita rayuwa ce mai dawwama ta abadin abada. Allah ce law kanu ya alamuna ai la'atharu ma yabqa ala ma yafna. Da kun kasance kun sani, da ba ku zaɓi abin da ke ƙarewa ba, ku bar abin da ke dawwama. Ita duniya ƙarewa take. Da kun sani da ba ku zaɓi duniya ba, ko ka bar lahira. Ita lahira ita ce mai dawwama. Sai Allah Maɗaukaki ba mu labari anil mushriki na daga mushrikai, annahum indal ittirari, cewa su lokacin da aka shiga cikin halin tsanani, amman yujibul mutarra ko yad'unahu wahdahu, sai su dinga kiran Allah shi kadai, la sharika lahu, wanda ba da abokin tarayya. Fa la yakuna hadha minhum da'iman, ina ma dai da a ce wannan ya zame musu kullun kowane lokaci Allah suke kira. To amma sai Allah ya ce fa iza rakibu fil fulki, in suka hau jirganyar ruwa, da'aw Allah mukhlisina lahu din, sai su dinga kiran Allah suna ma tsarkake addini gare shi, kamar wadin Allah wa iza masakum durru fil bahr dalla man tad'una illa iyyahu amma falamma najjakum ila al barri a'radtum. Allah ce haka ‘yan adam suke, haka mushrikai suke. Allah ce yayin da kunci ya shahe ku a cikin teku, duk wani abin da kuke bauta ma, duk wani shehu, duk wani wane ne, duk wallahi sai ya ɓaci, sai ku koma kuna kiran Allah. Amma da Allah ya tsiratar da ku zuwa sarari, sai ku koma kuna shirka. Kadiba wa an yi zamani, an yi lokuta da mutane da a shekarun baya, saboda an aza su ba su ma san kiran Allah ba fa. Wallahi ba a san kiran Allah ba, sai 'yan ɗaiɗaiku. Kuma 'yan ɗaiɗaikun waɗanda suke da ɓalɓe shi na ana ga kamar suna da addini, su ne idan wata musiba ta zo sai su dinga kiran wani Allah wanda ba Allah ba. Mutum ya je waɗuwa sai kira Shehu, ko da kira Abdulkadir Jelani, ko ya kira Ahmad Daballu.
قادر جيلاني، عبد القادر جيلاني.
Sannan Tijani, shi Tijanin ma ba a cika kiran shi.
Saboda ai zuwan Tijjani a nan, ko mu ce bayyana waɗanda suka to da Tijjaniya a nan shekara nawa? Sai dai a kira Shehu Usman ɗan Fodiyo. In ka ji an ce Shehu da Bello, to Usman ɗan Fodiyo ne da shi da ɗan uwan shi. Su kuma malamai ne da suka zo suka yi yaƙi da shirka ɗin, wanda suka zo a Biladu Sudan, ai a ƙasa Hausa, suka yaƙi abin da ake yi na shirka, a raba addini da gargajiya, a raba addini da bid'a. To kuma kaga a ƙarshe sai suka koma su ne abin bauta. Shi kuma Abdulkadir Jilani dama ya riga su zuwa shekaru aru aru, ba ɗaya ba ne. To sai zamanto a waɗannan lokutan waɗanda su kun ba ma'abuta addini ba ne, tun da dama mutane ai kashi biyu ne, ko dai masu da'awar musulunci ko kuma masu da'awar tsubbace-tsubbace, ko ka ce kancul ko ɓangaren 'yan bori da bokaye da wane ne. To duk wanda ta sai kira mi aljanin shi, mutum zai waɗuwa sai kira dungu, ko ba haka ba? To wannan shine wa shirka, shine abin da Usman dan Fodiyo ya zo ya yi ta yaƙi, a dawo ga Allah, Allah kaɗai ake kira. Allah ka fahimtar da mu. To shine Allah Maɗaukaki yake ba mu labari, amma idan Allah ya kuɓutar da su zuwa sarari sai su koma shirka da Allah. Allah ya ce liyakfiru bima atainahum wa liyatamatta'u. Imam Ibn Kasir ya ce hazihi lam yusammiha kathirun min ahli arabiyya wa tafsir wa ulama al-usul lamul aqiba. Ba lamun bace ta kasam, a'a, lamul aqiba ma'ana lamun ta ƙarshen al'amari, da Hausa haka zaka cewa. Ai liyakfuru, ai dan ƙarshen al'amari ya kasance sun kafirce mu abin da aka ba su. Li'annahum lam yaqsuduna zalika wala shakka annaha kazalika bin nisbati ilaihim, wa amma bin nisbati ila taqdirillahi alaihim zalika wa taqdihi iyyahum lidhalika fa hiya lamu ta'lil lillahi subhanahu wa ta'ala kenan. Malai ce wa qad qaddamna taqdiru zalika fi qawli liyakuna lahum aduwan wa hazana, can cikin suratul Qasas kenan. Kenan li yakfuru bima atainahum, ai dan ya zamanto sun kafi ƙarshen al'amarin, sun kafirce ma abin da muka ba su, wal yatamatta'u, dan su ji daɗi a rayuwarsu ta duniya kenan ko? Amma a ƙarshe mi za su gamuwa da shi? To da sannu za ku sani. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce awalam yarau anna ja'alna haraman.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Allahu
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, yanzu su ba su gani su mushrikan Makka. Allah ce anna mu ne ja'alna haraman aminan, muka sa musu harami, muka sa su a ƙasa, muka sa su a yanki wanda yake aminan amintacce. Allah ya tsare Makka. Duk ana ta'addancin da ake yi, ita Makka tsararra ce tun wancan lokacin ake magana. Kuma bayan yanzu ma Allah ya sa mata tsaro. Duk mutumin da ya ce zai nihita da abin nan, to Allah zai ɗanɗana mashi azaba, Allah zai yi ƙasƙantar da shi. Shin ba su gani yanda Allah ya sa musu haraman aminan, ya sa cikin harami suna cin aminci, wai ta khattafun nasu min haulihim, ana kai ma garuruwan gehen sa hare-hare. Allah su ya tsare su, yanzu ba za su gode ma Allah ba, ba za su yarda da Allah ba. Kamar waɗin Allah ne can, Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ba za ku gode ma Allah da wannan ni'ima da ya muku ba? Yanzu afa bil batil yu'minuna, yanzu da banna ce za ku yi imani, bautar wani Allah, wa bi ni'matillahi yakfurun, ku kafirce ma ni'imar Allah da ya muku. Allah ce wa man azlamu, ai ba wani mahi zalunci mimman iftara ala Allah kadiban, game da wanda zai kirkiri ƙarya ga Allah, aw kazzaba bil haqq, ko kuma ya ƙarta gaskiya, lamma ja'ahu, lokacin da ta zo masa. Allah ce alaysa fi jahannama wasu lil kafiri, shin yanzu jahannama bata zamanto makoma ce ga kafirai ba? Allah tabaraka wa ta'ala ce wallazina jahadu fina, lalle waɗanda suka yi ƙoƙari fi dinina, fi din fina, ai fi dinina, lanahdiyannahum subulana. Allah ce za mu shirye da su hanyar mu. Da haka Allah ba azzalimi ba ne. In ka kama hanyar Allah kana yi gadan-gadan, to kuma Allah zai shiryar da kai, Allah zai tsiratar da kai. Allah ce lanahdiyannahum subulana wa inna Allah lama'al muhsinin. Lalle Allah ta'ala yana tare da masu kyautatawa. Allahumma ja'alna minal muhsinin.
Amin.
To shine Imam Ibn Kasir yake cewa nan Allah maɗaukaki yana bayani ga Qurayshawa game da abin da ya masu na ba su harami. Allah ya sa su a cikin yanayi tsararre, mutane na kaiwa da kawowa daga ko'ina, kuma Allah ya sa gari ne ya zamanto amintacce, aiwa man da khalahu kana aminan. Yana daga cikin babban al'amari da Allah Maɗaukaki ya ba su. Shin ba ku ganin wannan? Kamar yadda Allah ta'ala ce li ilafi Quraish ilafi rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadzal bait mana allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. To shine Allah subhanahu wataala ce yanzu ba ku ganin wannan ni'imar da Allah ya muku, yanzu da banna ne za ku yi imani ku kafirce ma Allah. Ai fa kana shukruhum ala hadhihi ni'mati azima an ashraku bihi. Yanzu ya zamanto ku mutanen Makka saboda butulci, gode ma Allah din da za ku yi shine ku sa mai abukan tarayya, ku sa ma Allah abukan shirka, ku bauta ma Allah tare da waninsa na gumaka, ku canza wannan ni'imar Allah da ya maku. To da wannan da suka yi, suka canza ni'imar Allah, suka kafirce ma Allah, to sai Allah ya tabbatar masa da gida na halaka. Fa kafaru bi nabiyillah, suka kafirce ma annabin Allah, bawan Allah, manzan Allah. Abinda kausu ya kamata gare su a ce sun tsantsanta tauhidi ga Allah, ba su ma Allah shirka ba, sun gazganta manzansa, sun girmama shi, sun darjanta shi, amma kishiyar wannan suka yi. Ai sai suka yaƙe shi, suka yaƙe shi, suka ƙaryata shi, kai bal ma sai da suka tilasta mai ya hita daga cikin garinsu. Da haka ne to da wasu kai wannan sai Allah Maɗaukaki ya ƙwace masa ni'imar da suke ciki, kuma Allah ya sallada manzon Allah a kansa a ranar Badar, aka kashe duk manya-manyan kafirin, sai da aka kashe su ran. Aka kame wasu a matsayin kamammi, su masu ɗaga hanci, masu ji da gasin ran nan an kashe su. A ran nan ne Abdullahi dan Mas'ud ya zo ya haye cikin Abu Jahil, ya ce Fir'auna hazil umma. Ya zo ya iske shi yana cikin ɗaukar rai, ya ƙida hidda kan nashi, ya ce Fir'auna hazil umma ke. Masu ji da tamaka sai ga su an kamo su sun koma bayi, sai da aka dawo ana hansarsu. To dama duk mutum da ya kafirce ma Allah, ya ƙi Allah, to fa sakamako haka Allah zai mushi. To shine Allah ta'ala yake gaya min ba wani mahi zalunci sama ga wanda zai ƙaryata Allah, yayi ƙarya ga Allah, ko ya ƙaryata abin da ya zo mai na gaskiya, ba ya da wata uƙubar da Allah subhanahu ta'ala duk wanda ya zamanto yayi wannan, ya ƙaryata wahayin Allah, ya ƙaryata abin da manzo sallallahu alaihi wasallam zo da shi, yake wannan, to Allah subhanahu ta'ala yake tambaya, shin wai jahannama wata zamanto koma ga kafirai ba? Ta zamanto. Allah ka tsare mu. To kuma duk wanda ya bi Allah, ya yi ƙoƙari cin addinin Allah, ya bi manzan Allah, ya bi sahabban manzan Allah da waɗanda suka bi su da kyautatawa, ya bi tafarkin su, to za mu shiryar da shi tafarki miƙaƙƙe, kuma za mu tseratar da su a ranar lahira. Allah Maɗaukaki ka tseratar da mu. Wannan shine ƙarshen suratul Rum.
A suratul, haka ne ko? Suratul Ankabut kenan insha Allah za mu shiga.